Sunana Musa Muhammad Kamara, tsohon SSA na tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawallen Maradun. Wannan ita ce appointment letter ɗita, kuma har ya ƙara gwamnati babu inda aka ce an kore ni ko an dakatar da ni har muka ƙara gwamnati. Yanzu nake duba media, nake ganin takarda tana yawo, an yi ƙarar Malam Murtala Bello Asada, malamin Musulunci, akan zargin ya ɓata ma shi ministan tsaro mai ci yanzu suna. Akwai wasu clip da na duba na gani na cikin karatuttukan Malam Murtala Bello Asada. To ina ganin in dai akan su ne aka fatawa ko kuma ake ja in ja, to wannan abu ba ƙarya ba ce. Akwai wani clip da na gani wanda malam yake magana akan an soma 'yan ta'adda motoci. Wallahi summa tallahi billahi la ilaha illa an so motoci an ba da. An ba da mota, an ba Kacalla Halilu, an ba Turji, an ba Ado Aleru. Waɗannan motoci an so su an ba da. Akwai wani clip kuma da na ga yana yawo cewa an sau dussa an ba 'yan ta'adda. An sau dussa. Wallahi summa tallahi ni Musa Kamarawa ni aka ba kwangila na sau dussa. Wannan bank statement wanda ke nuna duka local government 14 na jihar Zamfara, ga sunan ga sunayensu, babu wanda ba tura man naira miliyan 3 ba. Idan aka haɗa kuɗi naira miliyan 42 su suka shiga akawun ɗina. Na sau buhun dussa 28,000. Kowace local government na san waɗanda na ba buhu 2,000 kuma an ba 'yan ta'adda. Malam Murtala ya taɓa wani clip wanda na ga yana magana akan an kama Haru Dole. An kama Haru Dole wanda babban ɗan ta'adda ne kuma yana da bindigogi fiye da 500. An kama shi SCS, asibitin Gusau suka kama shi, an yi halbe shi ga ƙafa, sun je an kama shi an tafi da shi a Abuja, ofis ɗin Lamurde. Daga ACS aka yi shi ofis ɗin Lamurde. Matawalle ya tura yaronsa Dr. Bashir Maru, Chairman Hospital Service Management Board, ya karɓe shi beli, kuma an yi haka. Malam Murtala ya taɓa magana akan gidan da aka saya wa Turji. Billahi la ilaha illa huwa, an sai gida, ni na sai gida, kwango ne wani ya fara gina shi ya wuce Makka ya bar shi. Aka zo za a sayi, ya ce a yi magana da ƙani ne Alhaji Dan Makwajo da Giwa a cikin garin Fakai, kuma an yi sai gida, an kammala gida kuma an ba da gida. To ni wannan abubuwan ma da nake ganin abubuwan ma kamar akwai renin wayo ga duk waɗanda abubuwa da mu mun san an yi su. Duk da yake ni ban da wata alaƙa sosai da Malam Murtala, akwai abubuwan da misali yanzu ai bai san su ba. Malam Murtala ya san an sai shanun sata. Ni Musa, wallahi summa tallahi ni aka ba kuɗi naira miliyan 88 na kai ma Kacalla Halilu da Kacalla Turji, na kai musu a sai shanu, kuma an sai shanu akan naira 140,000, mu kuma an ba mu akan 50,000 50,000. Ya ce mu yi amfani da 10,000 10,000 na transport a kawo shanu. An sai shanu kuma kwangila ce aka ba su su kawo shanun da za a raba da dabbobin da za a raba ma mutane a jihar Zamfara ga sallah. Na kawo shanu, har mai shanu wani ya ganni a lambar ƙaura da shanunsa ya biyo, an sato su da Batsari ta Katsina, kuma ya biyo shanunsa. Na kira gwamna ya ce a kawo mai shanunsa. Na kawo shanu hannun tasu ga kwamishinan tsaro na wancan lokacin, Abubakar Dauran. Aka ce waɗannan shanu manya ne, za a bikin ɗiya ta Rukayya a Maradun, aka wuce da su. Duk wanda ya zo ɗaura auren na ya ci shanun na ya ci shanun sata, kuma an yi haka. Don haka ni har in ta tabbata da gaske ne an yi wannan ƙarar, ina roƙon Malam Murtala Asada don Allah ya taimaka ya sa ni cikin shaidun shi na farko, don zan zo kotu kuma wallahi zan faɗi duk abin da na sani, har wanda Malam Murtala bai sani ba, zan je da hujjata kuma in tabbatar ma kotu abin da ake da'awa an yi shi. Kuma na rantse da tsarkin mulkin Allah, akwai abin da ma ba a san da shi ba, sai gaban kotu zan faɗe shi. Shi kai na Malam Murtala bai san shi ba, kuma zan faɗe shi saboda an kawo gaɓar da ya kamata a wa mutane adalci, a wa kowa adalci. Na gode.
Ni wallahi inda zaka ban zaɓi da yanzu yawon da nikai da ina hannun hukuma wahi min sauƙi, wallahi na haso ina hannun hukuma. Ni a dalili, wallahi duk inda zan hita sai na hita da bindiga, duk inda zan na. To don Allah.
Saboda ni, saboda matsalar da akwai masu target din Murtala Asada. Waɗanda bandit da kuka gani, in yanzu ka shiga YouTube ɗaya ka rubuta Murtala Asada ko ka rubuta Bello Turji, za ka ga clip clip da Bello Turji ya yi a ƙirga, yana wa'idi, yana alƙawali da ƙyace na cewa sai ya kashe Murtala Asada. Kun san abin da aka yi? Sa shi aka yi ya hito ya yi bidiyo, ya yi maganganu, ana nufin bayan kwana 2 sai a halbe Murtala Asada, sai a ce Bello Turji na. Sai sun kulla, sai Allah ya koma ya walwale kullin da sun kai, kuma sako ya zo ga Murtala Asada. Don haka mu abin da muka cewa, duk wanda ya raga mana ka Allah ya raga mai, duk wanda ya raga mana ka Allah ya raga mai. Amma dai ita ƙasa, ku ɗaga hannu mu ƙara yi ma ƙasar mu addu'a. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah ka kawo ma Najeriya zaman lahiya. Ya Allah, ka kawo ma Najeriya zaman lahiya. Ya Allah, kai adda zaman lahiya, Allah ka kawo ma Najeriya shi. Ya Allah, arewacin Najeriya an sawo mu gaba, ana so sai an gaba ya gare mu. Ya Allah, ka nuna izzarka. Ya Allah, ka nuna buwayarka. Ya Allah, ka nuna kai adda ikon da yahi na kowa. Ya Allah, ka nuna ikonka da yahi na kowa. Ya Allah, duk mai nufin mu da sharri, Allah ka kare shi. Ya Allah, duk mai nufin mu da makirci, Allah ka kare shi. Ya Allah, ka dammara makiyan arewacin Najeriya. Ya Allah, ka ba mu mahita ga wannan sawo mu da an kai gaba. Ya Allah, kai adda iko, kai adda izza. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka. Ya Allah, makiya da kasun sai sun gaba ya gare mu, ya Allah ka gaba ya gare su. Ya Allah, ka hada su da hadarin jirgin sama. Ya Allah, ka hada su da hadarin jirgin sama. Ya Allah, ka sa su tsoron matansu. Ya Allah, ka sa su tsoron matansu. Ya Allah, ka sa duk inda mutum biyar sun ka haɗu tsoro suka ji. Ya Allah, ka sa ba su iya taro cikin mutane. Ya Allah, ka sa su yoyon fitsari. Ya Allah, ka hatso musu bala'i. Ya Allah, duk inda sun kashe ka hada su da bala'i. Ya Allah, wannan shugaba da an kai ba mu na ministan tsaro, ya Allah ka taimake shi. Ya Allah, ka yi mai jagora. Ya Allah, masu mai zagon kasa, Allah ka kare su. Ya Allah, ka bashi nasara. Ya Allah, ka nuna wa Murtala Asada an kama Turji ga hannu. Ya Allah, ka nuna wa Murtala Asada an kama Ado Aleru ga hannu. Ya Allah, ka nuna wa Murtala Asada an kama Dogo Gide ga hannu. Ya Allah, duk masu kulle kulle ƙarƙashin kasa don ka aka masu, Allah ka tona musu asiri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Da za a ce misali duk yankin Karan nan mai wa'azi guda ɗaya ne, to duk mutanen Kara an yanke musu uzuri. Ba wanda zai ce wa Allah bai sani ba, ba wanda Allah zai ce wa Allah ne wallahi ban gane ba ne. A akwai wa'azi. Yasa Allah ya ce da zaran an kai su kofan jahannama, mai Allah zai ce musu? Ka mana labarin.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Yanzu ka duba wani yake uzuri mana. Duk wanda fa za a kai shi wuta, ba a tura shi wuta kai tsaye sai an tambaye shi. A shiga ta malam, mai wa'azi bai zo maka ba ne haka bari ka zo wuta? Sai su ce bala, ba za su karyata ba, za su ce da gaske ne masu wa'azin sun zo. Yanzu akwai wanda zai ta'addanci a Najeriya da bai ji an masa wa'azi ba? Yanzu fa ga bandit a cikin TikTok mai yake kallon wa'azin da ake yi. A TikTok za ga ya buɗe yana TikTok. Kaga kenan that means duk wa'azin da ake yana gani. Duk ta'addancin da yake ya san ba kyau. Ya sani ba kyau, ya san abin da yake ba daidai ba ne. Idan ya ko ina ne, in ba Fulatana ne a cikin ruga, za a ganta a cikin bukkanta tana TikTok. That means wa'azi ya je mata. In dai har kana da waya, da za mu ce rediyo ne ko? Za ka kunna ka ji rediyo tafsiri. To da rediyon ma sai abin da ka ji, sai abin da aka sama ko? Sannan zai isa kunnanka. To yanzu sai abin da ka binciko da kanka. Da haka za ka je ka duba duk kowane kafan sadarwa, za ka ga ko ina yanzu in ka shiga akwai wa'azi. To Allah ba ya gama yanke ma uzuri ba? Kai dan ta'adda a daji da kake ta'addanci, ka kashe mutane, ka ɗauki wanda kake so ka ɗauka, ka kashe wanda kake so ka kashe. Ka yi tunanin ka gawurta. Wa'azi fa ya zo maka, an gaya maka ba daidai ba. Kuma kana jira sai an yi sulhu da kai ka aje makamanka? Ka yi sulhu da Ubangijinka. Idan ba a yi sulhu da kai ba, za ka ci gaba ta'addanci. Kar Allah ya sa ka daina. Ai akwai ranar me? Akwai ranar kin dillanci. Akwai ran da Ubangiji zai zo ya aje ka gabansa. Kuma daga ran ka kauce ka tafi lahira, magana ya gare. Kuma wata daɗin ma kake ji a dajin? Ko wata daɗin kake ji? Idan ka kama kuɗin fansan, ba fanka ba wa ba, duka hayaniya ce kawai ta banza. Wai da suka ɗaure ma gindi kai, dukkan su bayan hayaniya ne, ba abin da za su yi amfana ma a lahira. Wa'azi ne aka muku aka ce ku daina.
Aka muku wa'azi, aka ce ku tuba, ku bar ta'addanci, ku tuba, ku aje makaman ku bar Najeriya ta zauna lafiya. Masu sponsorin nasu aka ce su tuba, su ma suka ki. Sannan kuna ɗaukan mutane mafi rauni, mutumin da bai san hawa bai san sauka ba, ku da kwashi yara, ku kwashi mata, ku je ku zaunar da su a daji shekara kwana 10, a kwana 30, a sati ɗaya, a duka wata 2, wata 3, na ci da kyar, na sha da kyar. To zama me suke yi? Kuma ku riƙewa me kuke musu? Ko kuma bai ji abin da kyau? To yanzu wannan zai ce ba a mai wa'azi ba, zai ce bai ji wa'azin da muke yi ba, zai ce bai ji nasihar da muke masa ba. Su yanzu masu ɗaukar nauyin su za su ce ba su ji nasihar da ake musu ba. Duka wannan fa Allah ya yake masa uzuri. Amma me Allah yake cewa? Ku jira, ranar tana nan zuwa. Ma'ana alƙawari na aji, kuma ba za a gushe ba. Wa tilkal ayyamu, Allah ya ce, nudawilu hame bainan nas. Haka muke juya kwanakin, yawmun laka wa yawmun alaik. To saboda haka ya ce to wa'innan alƙawaryoyin, Allah ya ce ku duba yadda muka gama da labaransu. Allah ya ce lamma zalamu, asad da suka yi zalunci. Allah ya ce waja'alna limahlikihim mau'ida. Asad da muka halaka su, Allah ya ce sai da muka sa lokaci, sannan muka sa miƙati, sannan muka sa ajali. Da ajalin ya cika, shikenan, kowa yana kan ajalinsa ne. So da haka ko kai ta'addanci ko kar kai, ko ka tuba ko ka tuba, in lokaci yayi sai ka tafi.